Shi yasa ko da yaushe muke matsa muku da dafa'i, kuma dafa'i muna daɗa maimaita muku kowane kala sai kayi. Yau kowane kala sai kayi. Karatun azkar shine uwa uba kamar yadda muke faɗa. To amma in al'amura suka lalace, azkar ɗin ma kana so kayi amma ba za ka yi ba wallahi. Gashi nan a kusa da kai, Hisnul Muslim, ga carbin naka nan da zaka ɗauka kayi wasu istighfari, salati, hailala, la haula duk, amma wallahi ba za ka yi ba. To da haka ake cewa kowane kala sai an yi. Nan maƙiya, ƴan uwa, gaskiya ne. Akwai maƙiya, musamman dukkan mutumin da yake ma'abocin ni'ima. Dukkan ma'abocin ni'ima abin yi wa hassada ne. Kullu dhi ni'matin mahsud. Dukkan ma'abocin ni'ima abin yi wa hassada ne. Ni'imar kuɗi, ni'imar mulki, ni'imar ilimi, ni'imar ɗaukaka, kai mata ma har ni'imar kyawun halitta, duka abin yi wa hassada ne. Don haka idan mutum yana cikin wannan rayuwa da muke ciki, wato wajibinsa ne ya dage ya nemi tsari matuƙar gaske don ya zauna lafiya. In ba haka ba, ko menene naka na al'amura sun jagule maka. Hatta bacci mai daɗi sai an hana ka wallahi. Tunani mai kyau sai an shiga tsakaninka da shi. Sai ka ji kome ya fitan maka a rai. Duniyan nan duk yalwarta sai ka ji ta maka ƙunci. Saboda haka, haka Allah ya tsara a yi halittar, haka Allah ya tsara halittar, haka Allah ya tsara a yi zaman. Dan ya san za a yi zaman haka kuma Allah ya kawo magunguna wanda mutum zai sha wannan magungunan ya warke daga waɗannan matsalolin. Shi yasa ko da yaushe muke matsa muku da dafa'i, kuma dafa'i muna daɗa maimaita muku kowane kala sai kayi. Yau kowane kala sai kayi. Karatun azkar shine uwa uba kamar yadda muke faɗa. To amma in al'amura suka lalace, azkar ɗin ma kana so kayi amma ba za ka yi ba wallahi. Gashi nan a kusa da kai, Hisnul Muslim, ga carbin naka nan da zaka ɗauka kayi wasu istighfari, salati, hailala, la haula duk, amma wallahi ba za ka yi ba. To da haka ake cewa kowane kala sai an yi. To wannan in kana so wato ka ɓuyar wa maƙiyinka, maƙiyinka ka ɓuyan masa, ya zama ma'ana wato ka karu daga sharrinsa, da mai mugun ido wanda yake da ainul lamma, yauwa, mai mugun ido wanda in ya kalli abu wani tasiri wato mara kyau yake sauka cikin al'amarin, ko da saninsa ko ba da saninsa ba. To wannan aiki yana taimakawa wajen wannan insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda aikin yake shine, zaka karanta la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Duk inda zaka je, ko zaka je wajen wasu mutane kana ɗan jin tsoro na faruwar matsala da shauransu, ko ka ɗauke ta duk sanda zaka fita ka karanta ta ƙafa 11, in Allah ya yarda zata zama ma kariya da mugun ido da idon mahassada da bakinsu da shauransu. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir, ƙafa 11. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.